In yana da hali, ba abin da ya kamata namiji ya amfani da shi kamar 'ya'yan itatuwan da ya shafi kankana. A Dr. Abdulna'im ya ce shi a rayuwarsa ma bai ga wani ice da Allah ya masa albarka wanda namiji yake samun biyan buƙata a jikinsa ta fuskan wanke masa mara, ta fuskan sake masa duk wasu ƙananan cututtukan da suke jiki na abin da ya shafi mafitsara, ya ce ba kaman wannan itace a haɗa su guda uku. Ya ce na farko, in kana da hali, ya ce aƙalla a wuni ka sha kankana sau uku ko sau huɗu. Kuma in ka tashi shan kankanan, ya ce bayan ka sha cikin, ya ce na uku kuma ana so hatta 'ya'yan ma babu laifi ka tauna shi. Bayan ka ci da safe ka sha, kafin ka karya ka sha, da rana cin abinci ka sha, da yamma ka sha, to da dare bawon kuma sai a tafasa maka shi da citta da tafannuwa ya zama ruwan shanka kafin ka kwanta, shine shayinka. Wai wani kitse, wani tumbi, duk insha Allah sai ga duk ya zube. In kuma kana da kiba da tumbi, sana'anka cin abinci da daddare ka kwanta, to ka rage cin abinci da daddare. Yamma na yi duk wani abinci mai nauyi ka gama da shi. In dare yayi kuma shine in ka tabbata kana da tumbi fa, sai ka yi ƙoƙari a samu maka ganyen mangoro guda 20, sai a dinga tafasa maka da ɗanyen citta ya zama ruwan shayinka ne. Suka ce duk wani kitse, domin shi namiji in ya kuskure yayi tumbi ko yayi kiba, to ya sani cewa daga cikin lafiyar da yake jikinsa ya samu raguwan kashi 30, kuma yana fuskantar barazanan kitse da zai iya taɓa masa zuciya, kuma ya iya kamuwa da hawan jini ko cutar ciwon siga. Yasa aka ce namiji na farko ya ci abinci mai kyau, ya kula da bayan gidan da yake shiga, ya yawaita shan ruwa, kuma ka dinga motsa jiki. Aƙalla a wuni da safen nan in kai sallar asuba, kar ka kwanta, ka yi tafiyan minti 30, dawowar minti 30. Kar ka ce sai ka je kana guje-guje, ka kai shekara 60 kana guje-guje, surukanka suna ta maka dariya. A ba haka ba. Minti 30 ka yi tafiya, normal tafiya. In ka dawo ka yi wannan gumin, amma kafin ka yi tafiya aka ce ka sha ruwa mai zafi. Ruwan zafin kuma inda hali fa aka ce a tafasa shi da ɗayan uku, ko a tafasa shi da ganyen mangoro, ko a tafasa shi da ganyen gwanda, ko kuma a tafasa maka shi da ganyen gwaiba. Amma adadin fa, ganyen gwaiba kar ya wuce guda 15 ko 20, ganyen mangoro kar ya wuce guda 20, ganyen gwanda kuma in guda ɗaya babba ne to a raba shi biyu. In za a dafa shi a sa masa fiye wata kaman guda huɗu. In an ji yayi ɗaci da yawa sai a rage masa ƙarfi, kuma ana so a sha shi da ɗumi. To haka zaka ga kana tafiya asalin gumi na fita, kana tafiya zaka ji inda kake ji. Kuma in kai wannan tafiyan ka dawo, kana shiga bayan gida kan kai wanka, abu biyu zai zo. In akwai datti a cikin ka sai kayi bayan gida, in babu kuma fitsari ne zai fita kaman yalo. Haka.